Kamar yadda kuke ganin wannan yaron sanye da glass, to ba glass ba ne ba, wata na'ura ce da Allah ya ba wa yaron hikima da fasaha ya ƙirƙire ta da kansa. Wannan na'urar da wannan yaron ya samu nasarar ƙirƙira, wanda yanzu haka ya kammala ta kuma an yi gwaji an tabbatar da cewa tana aiki 100%. A duk lokacin da makaho ya sa wannan na'urar, za ta taimaka masa wajen yin tafiya ba tare da sanda ko ɗan jagora ba. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan yaron yana gwaji ne inda ya tabbatar da cewar ta yi aiki, sannan shaidun gani da ido waɗanda suke kewaye da shi sun tabbatar da cewar tabbas ta yi aiki. Kuma a duk lokacin da makaho ya saka wannan glass, zai iya yin tafiya ya je duk inda yake so ba tare da sanda ko kuma ɗan jagora ba, sannan ya dawo gida lafiya. Sannan wannan yaron ba a ko'ina ake samun yara 'yan baiwa masu fasaha irinsu ba. Sannan duk ƙasar da ta samu irin waɗannan yaran tana rungumar su hannu biyu ne, sannan ta tabbatar burinsu ya cika na taimakawa duniya. Domin waɗannan yaran sukan ɗaga darajar ƙasa su kuma ɗaga martaba da kima da ma al'ummar ƙasar. Sanin kowa ne cewar yankinmu na arewa na ɗaya daga cikin yankin da ake yi wa kallon ba mu san abin da muke yi ba, kuma bayan yankin ya tara mutane masu fasaha da baiwa da waɗanda suka mayar da ƙasar ma abin alfahari tun tale-tale. Idan ba ku manta ba, lokacin zuwan mulkin Turawa da suka zo ba su sauka a arewa ba, a kudancin ƙasar nan suka sauka. Suka yi ta koyar da su ilimin bokon bokon bokon, amma kan baya ja, sai da suka dawo yankinmu na arewacin Najeriya cikin ƙanƙanin lokaci suna fara koyar da shugabanninmu da suka gabata. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka haddace komai. Da suka tashi barin ƙasar ma, Turawan ba su ba ma 'yan kudu wannan mulkin ƙasar namu, sai suka ɗauko ɗan arewa suka bashi firaministan ƙasar nan, wato Sir Abubakar Tafawa Balewa. Aka bashi shine prime minister na farko. Saboda me? Saboda kanmu yana ja, muna da saurin fahimta kuma muna da baiwa. Don haka har yanzu akwai 'yan baiwa waɗanda a shirye suke da su mayar da yankinmu na arewa abin alfahari. Ire-iren waɗannan yaran na san kuna ganin su da kyau kuma kuna ganin su a ko'ina da irin baiwa da Allah ya ba su. Kawai matsalar ɗaya ita ce rashin samun wanda zai shige musu gaba ko kuma ya tallafa musu wajen cimma muradansu da burikansu. A nan muke so da Allah da ku taya shi fatan alkhairi, sannan ku yaɗa wannan bidiyon ya je duk inda ya kamata, domin ba a sani ba ko ta dalilin yin hakan da za ku yi Allah ya kawo wanda zai taimake shi. Mun gode, mun gode, mun gode.